Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Sirrin Ma'aurata. Shirin Sirrin Ma'aurata shiri ne da yake kawo hanyoyin da za a gyara gidan aure tun daga kan neman auren har zuwa rayuwar auren da ma abubuwan da suke da alaƙa da auren gabaki ɗaya. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tattauna akan matsalolin da auren wuri yake kawowa da auren manya da kuma auren yaro ya auri yarinya ta auri tsoho da kuma yaro ƙarami ya auri babba. To insha Allahu yau za darasinmu na yau insha Allahu za mu yi magana ne akan me yake janyowa soyayya take tafiya bayan aure. Kafin aure za ku ga ana soyayya sosai da sosai, mutum yana ganin ba idan babu kai ba zan iya rayuwa ba da waye, to da zarar kuma an yi aure wannan soyayyar sai ta zo ta tafi. To insha Allahu yau za mu yi magana a kai. Ni Amina Tahir Muhammad Riskuwa zan jagoranci shirin a halin yanzu. A tare da ni akwai babbar baƙuwarmu, wato Malama Ummul Lujain. Insha Allah yanzu za ta yi sallama ga masu kallon mu. Malama, masu kallon mu sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To malama, kamar yadda sanarwa ta gabata, za mu tattauna ne akan abubuwan da yake kawowa soyayya take tafiya bayan aure. To malama ta shirya, bismillah.
To, Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda muka sani, aure shi dai ibada ne. Ita kuma duk ibada in aka ce wannan ibada ce, sai an samu ƙalubale da yawa a cikinta, sai kuma mutum bawa sai ya kasance mai haƙuri da juriya da jajircewa.
Na'am.
To abu na farko yanzu abin da muka rasa ko muka kasa ganewa shine auren ibada ne.
Na'am.
Da muka rasa gane aure ibada ne, sai muka kuma rasa haƙuri a cikinsa.
Na'am.
To, abubuwan da suke kawo dasashewar soyayya bayan aure ko mutuwar soyayya bayan aure ko daina jin ƙan juna bayan aure suna da ɗimbin yawa, wanda idan za mu faɗa lokaci ba zai ba mu dama ba.
Na'am.
Amma za mu yi magana kaɗan daga ciki. Wala Allah waɗanda suke yin shirin yin auren idan suka ji za su kiyaye, wanda suka riga kuma suka yi za su magance insha Allahu.
Na'am. Sai su gyara kenan.
Abin da yake kawo dasashewar soyayya bayan aure, na farko akwai ƙarya yayin neman aure.
Na'am. An gina soyayya kenan akan ƙarya tun farko.
Yawwa, ƙarya a yayin neman aure. Yayin da saurayi ya ga budurwa yana so, ko bazawari ya ga bazawara yana so,
Na'am.
soyayyarsa yakan kasa a jagorantar zuciyarsa ya tsaya a kan gaskiyarsa. Soyayya wata aba ce da idan tana baka bawa bai isa ya tare ta ba ko ya hana ta ba.
Na'am.
Ita soyayya Allah ne ya halicce ta kuma ita take yin kanta a zuciya. So yayin da aka ce ka ga wance kana so, abin da kake fara kallo shine idan kana so wai ta so ka, ba za ka je mata a halayyarka ba, ba za ka je mata a matsayinka ba, kawai sai ka fara kallonta me tafi buƙata, me take so.
Na'am.
Idan ka fahimce ta 'yar ƙarya ce ko kuma 'yar kwalliya ce, 'yar ƙyale-ƙyale ce misali, kuma duk ɗan ƙyale-ƙyale ba zai so namiji wanda yake ƙazami ba.
Na'am.
So idan misali baya tsafta, shi bai damu da tsafta ba, to a wannan time ɗin idan ya ga ai ga ta yana matuƙar son ta, yana ƙaunarta, to abin da zai fara na farko shine tsaftace kansa kafin ya je gurinta.
Na'am. Na'am.
Shine ko da ba shi da sutura, aron sutura, tunda na ja ana ofe ɗin kaya, zai yi ofe na kaya, zai turare baya sawa zai koyi sawa, goge ƙafa baya yi zai koyi gogewa, taje kai baya yi zai koyi tajewa. Kuma duk musulunci a'a ya zo mana da tsafta, shi addinin musulunci ɗan tsafta ne. To da baka yi ba sai da ka hango wata kana so, sannan sai ka fara, ka fara, ka fara, sai da ka ɗan nutsu a ciki sai ka fara zuwa gurinta.
Sannan ka fara.
Ita kuma kawai wannan ƙamshin turaren da iya sa riga, iya sa hula, iya goge takalmi sai ya ja ta, sai ta ce kai, wanda na daɗe ina nema, ina son ɗan gayu a rayuwata na samu. Kin kaga tun daga farko kai ka san ba ɗan gayu ba ne ba, kuma duk abin da baka tashi kana yin shi ba ko baka sa ranka zaka koye shi tsakani da Allah ba, To wallahi dan ka ɗauke shi sama ta ka don wani, ba yadda za a yi ka zama ka ɗore akan wannan abin.
Mm. Na'am.
Shi yasa duk ake so duk abin da bawa zai yi ya fara shi dan Allah da kuma niyya mai kyau.
Na'am.
Baya tsafta, sai tuna kuma musuluncin mu dan tsafta ne. Sai tuna idan ma ya zauna a haka bai tsafta ba, ba zai taɓa samun mace ta ce tana son shi ba. To tun kafin ya fara neman auren ya zama mai tsafta, ya zama ɗan gayu. To sai ya je mata haka, ita kuma saboda son wannan gayin sai ta karɓe shi hannu bibbiyu.
Na'am. Na'am.
Sai bayan an yi aure sai ta ga ruwan wanka idan ta dafa masa ta ce ga ruwa, zai ce shi fa ba zai wanka ba. Ke kin cika damuwa, ta ya za a ce wanka, ni bana wanka kullum.
Lokacin an zama ɗaya kenan.
Yauwa. Ya cire kaya ya tattake wandonsa da rigar ya yar a nan gurin, ya ƙara gaba. Ya saka anyways ɗinsa sun yi sati a jikinsa yana baya canzawa. Ta yi magana ta ce kai ko ka cire a wanke. Ba fa shi zai wanke ba, zai ce ina ruwanki.
Mm. Mm.
Kin ga ita ta aure shi ne don wannan tsaftar.
Mm. Eh, sai kuma ta ga babu.
To wannan matsalar da za su fara fahimta a gida akan tsafta ne.
Mm.
Saboda ita dama ɗan gayu take so mai tsafta.
Mm.
Turare ya fita rana ya dawo yana buga wari. Ta ce ga ruwa na ɗora maka kai wanka. Da ƙyar in farko farkon auren nan zai je ya wanka. Ta aje wani ɗan shuwa ɗinta ko roll-on da ɗan turare ya fito, ta ɗauko ita ƴar gayu tana gashi a feffesa, sai ni ke kin fiye abin da ni bana so, sai ka ce wata mace ni bana so kaza kaza kaza. Daga nan za ta fara damuwa.
Mm.
Akwai wacce ta ce min wallahi Ummu Lujain idan na ce masa ya wanka ya fi sati bai wanka ba. Wai idan na ce masa ya wanka sai ce wai dauɗa ƙarin ƙarfi, wai wanda bai sani ba ya wanka. Ki ji fa. Ta ce ita ta je ta gaya baba ta wallahi wari yake mata, kuma aikin ya yake gyaran mota yake.
Mm.
To in ya je da baƙin nan, in ya dawo hannunsa baƙi ƙirin haka, za ta bashi abinci ya sa cokali ya ci, zai zo ya kwanta.
Bakanike.
Ta ce in kai wanka ka ji sanyi, sai ce ni ba wani sanyi da zan ji, a haka na fi jin daɗi in zan kwana. Daga wannan shine salar matsalar aurensu.
Mm.
To sai kuma akwai wanda zai kula, a'a ita ai kwaɗayayya ce yarinyar, daman idonta ya buɗe kawai kasuwa zai je duk yadda zai yi, ko da shi zai hana cikinsa ko kuma yana taimakawa iyayensa, zai datse wannan taimakon iyaye da wanda yake saba yiwa, sai ya zama ko da yaushe dan ya faranta mata.
Mm. Mm.
Zai kira ta a waya, zan zo me zan taho miki da shi.
Yake yi.
Za ta kira shi a waya, yau ina so ka taho min da kaza. Za ta kira shi a waya, ban da data, ba ni da kati, zai tura mata.
Mm.
Zan yi anko, zai yi mata. Duk wani buƙatun rayuwar ta zai mata, zai ɗauke mata hatta na ƙannanta ko na iyayenta. Idan ta ce wallahi mama ce kaza ko kuma ƙanina ne wane kaza, sai ce a'a wannan ba damuwa, wannan wani abu ne.
Mm.
In ta ce a ba na son ɗora maka nauyi, zai ce a haba, to ai ke tawa ce, in ban miki ba wa zan, kin san yadda nake son ki kuwa.
Mm.
Zai sakan mata kuɗi, zai yi mata.
Mm.
To da zarar an shiga gidan aure, matsala ta farko da za ta fara fahimta shine ya sabar mata.
Mm. A waje.
Ya sabar mata. Sai zama na idan ya shigo gidan, hatta cefane, saboda yana baƙin cikin idan ya bata ₦100 misali, za ta ƙaru da ₦10, sai ya ƙi bata, sai ya je ya siyo 'yan kayan miyansa sai ya ajiye, sai ya siyo mai da komai sai ya ajiye.
Mm. Wanda za ta buƙata.
Idan ta ce ga abin da zan yi, zai fita da kansa ne ya siyo komai ya ajiye, saboda baƙin cikinsa ai ta sa ya yi asarar kuɗi a waje.
Mm.
To yanzu shi kuma ba za ta ci wannan kuɗin nasa ba tunda ta riga ta zama matarsa.
Mm. Mm. Mm.
Sai ya hana komai. Idan biki za ta, ni na ce ki je, ba za ki ba, saboda kawai kuɗin mota da zai bata.
Mm.
Idan gidansu za ta, kuɗin mota da za ta yi, ko kuma in ta je gida dole tana buƙatar ta ɗan yi wani abu, zai ce mata ni ba ni da kuɗi, ba za ki je ba.
Mm.
Buƙata katin waya, sai ta yi sati bata gaisa da iyayenta ba. In ta yi masa magana ta ce masa wani dan Allah samun kati, zai ce ni ba ni da shi, ba ni da shi, ni ki ƙyale ni in huta, ke ba ki ga halin da rayuwa take ciki ba.
Mm.
Sai a fara ɗora shugabanni, ba ki ga yadda shugaban mu yayi mana waye, yayi mana waye waye. Kin ga irin haka? Daga nan sai ta fara ganin dan me ba zai mata ba.
Mm.
Anko ta ɗauko, da ta saba a waya za ta kira shi ta ce wane, da isarta ma da jan ajinta tana kaza nake so, yana an gama, an gama, ranke daɗe, an gama baby na za a yi, ai an wuce gurin.
Mm. Yi min abu kaza.
Amma da ta zo yanzu, uwar su ɗaya uban su ɗaya da ƙanwa za a yi bikinta, idan ta ce masa za ta zo ma da labudabinta da mutuntawarta.
Mm.
Ranka ya daɗe ko mai gida ko sunan da take kiran shi, anko zami, kaga bikin ƙanwata za a yi, wani ma ba ankon, bikin ƙanwata za a yi, kaga bikin wance ya gabato, yanzu me zan samu nau ya hana ta kuma sana'a.
Mm. Ba za ta yi ba.
Ba za ta yi sana'a ba, baƙin ciki ne kawai, ba zai bata ba kuma ba zai bata ta yi sana'a ba.
Mm. Mm.
Ta zo ta gaya masa ni ba ni da kuɗi, ki ƙyale ni da abin da nake ji, kina ganin yadda shinkafa ta yi tsada, kina ganin komai na rayuwa ya yi tsada, ni ba ni da shi, ni ba zan yi ba.
Mm.
Wannan abin da za ka gaya mata, baka gaya mata magana mai daɗi ba, baka yi mata ba.
Wannan abin zai hassasa zai wutar gaba a tsakaninku, zai sa ta daina ganin mutuncinka.
Tabbas.
A cikin 100 mutuncinka kaso 50 sai ya ragu. Da haka idan baka da shi ɗin, ba hakan ya kamata ka zo mata da shi ba. To idan ka zo mata da hakan, za ta tsane ka, za ta je gida kowa yana hada-hada, za ta kame kanta ita. Ke me isa a gida baki kaza bai bani ba, sai ƴan uwanta su ma su fara tsanaka, sai a fara zuga ta a kanta, kaza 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 da dai sauransu. Sai a abu na gaba zai iya zama ka kalle ta kaga ta siffantu da addini, ka ganta tana sa hijabinta da niƙabinta da safarta kamila, kai kuma ka san ba kamili ba ne ba, ka san cewa zuciyarka har ga Allah ba kamili ba ne ba, ba ka tsoron Allah, sai ma kai ma sai ka siffantu da kamilancin, sai ka je sai ka same ta, ai kana son ta, sai ka samu 'yan hadisanka, 'yan ayoyinka masu sauƙi da ka haddace tafsir ɗinsu, sai ka zo sai ka fara maƙala murya kana mata kai Ustaz saboda ta saurare ka. Kana duk wani abu da ya kamata, kana nuna mata haramci, Allah ya haramta kaza, ya halatta kaza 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 kaza, kana duk abin da ka fahimce ta kawai sai ka yaudare ta da wannan, sai ka aure ta.
To masu kallon mu, shirin Sirrin Ma'aurata kuke kalla daga nan tashar Mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a shafukan sadarwa Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya. Za mu karɓi saƙo, daga zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin,
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Barkanmu da dawowa. To masu kallon mu, muna kallon Sirrin Ma'aurata kamar yadda shiri ya ɗauko, malama ta yi magana akan yadda abubuwan da yake haifar da matsaloli soyayya take tafiya bayan aure ta ɓangaren maza. To insha Allah yanzu malama za ta yi mana bayani shi ma ta ɓangaren mata me yake kawo soyayya take tafiya. Mun ji yadda ya faru akan maza, yanzu za mu so mu ji su kuma ta ɓangaren mata me yake kawowa wannan matsalar take tafiya.
To su ta ɓangaren mata, mu mata Allah ya yi mu da rauni, zuciyarmu mai rauni ce.
Mm.
Sometimes idan mace tana son abu,
Mm.
idonta yana rufewa kuma ba ta duba da dacewarsa ko rashin dacewarsa, ba ta duba da kuɗinsa ko talaucinsa, kawai son shi take.
Mm. Mm. Na.
Banda dai yanzu da rayuwa ta canza, 'yan matan suka zama suna auren kawai don su huta, ba don ibada aure ba.
Mm. Na. Mm.
Amma a yanzu 'yan matan yanzu akwai waƴanda suke auren don Allah, akwai waƴanda kuma dalili yake sa su su yi auren, wanda shi ne yake haddasa musu matsalar da har abada Ba za ta gyaru ba har sai an fita daga gidan auren, sai ya kai su ga rabuwa.
Na. Na'am.
Wannan matsalar ita ce, ita ma ɗin ƙarya.
Mm.
Ita ma ɗin ƙarya. Ke ba 'yar wani ba ce, babanki ba kowa ba ne ba, iyayenki ba kowa ba ne ba.
Na'am.
Kin ɗau rayuwar ƙarya kin ɗora wa kanki. Kin bi samari kin zubar da mutuncinki, kin sai manyan wayoyi iPhone, kin sa kaya masu tsada, kin saka ya yake leshi mai tsada, kin riƙe jaka da takalmi masu tsada, duk dan ki attracting ɗin maza.
Na'am.
Baki suturta ta ba yadda Ƙur'ani Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce mana mace kamila ga yadda siffarta take, ga yadda siffarta take, ga a'a baki bi ba, kawai ke sai kika bi, ai sai kin yi wannan sannan za ki samu miji.
Mm. Mm. Mm.
Kin yi bleaching ɗin, kin sha ƙwayar ta bleaching, kin yi allurar ta bleaching, kin saka kayan, kin ɗame, kin matse, sai Allah ya kawo miki mai irin halinki.
Na'am.
Kullum yana ganin ki karkar karkar kitso, an yi kitson attach, an yi waye, an sa yari da sarƙa, an sa zobe da aurora, ana haka, ana magana, ana cin cingom, ana magana Hausa ɗaya Turanci biyar, ana magana ana babbasarwa, ke ƴar yauƙi, ke ƴar gayu.
Na'am.
Sai an yi auren.
Mm.
Da zarar wannan mata shine kawai matsalar mu.
Mm.
A waje fes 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 a waje, ga ki nan kamar a taɓa jini ya fito, ga ki nan kamar wankan inji, amma kuma babban matsalar sai an shiga gidan auren.
Mm. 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 A kasa gyara gida.
Wayyo Allah! Wata za a kai ta gida kamar tangaran sabida kyau, komai yana ɗaukar ido.
Mm. Mm.
Ki gan shi tas, amma da za ki dawo bayan sati ɗaya ki ga gidan sai kin tausaya wa mai gidan, domin shi ya san nawa ya kashe gidansa.
Na'am.
Daman a gida ita bata damu, baba ta ma bata damu ta sa ta ta yi ba.
Mm.
Bata damu ta sa da ita ta isan da sai dai ta yi bacci ta tashi a ce mata ga abin karyawanta ta ci, ta fita bin ƙawaye ko makaranta, ta je kasuwa ta waye, shi kenan ta iya.
Sai dai a yi gayu a fita. Mm. Mm.
Idan ta zo gidan aure, na farko matsalar farko da ake fara fuskanta yake haddasa musu matsala da ita da mijin shine rashin iya girki.
Mm.
Wannan gayin shi namijin ya kalle ki ya zata ai 100% kike, to kuma sai bayan an yi auren sai ya ga ashe ko 1% baki kai ba.
Mm. Mm. Mm.
Sabida matsala ta farko da zai fuskanta, ya ce a dafa masa ruwan shayi, sai a ɗumama masa ruwan shayi.
Mm.
Kin san shayin da aka dafa ya dahu daban yake da wanda aka ɗumama shi.
Mm. Mm.
Ta ɗora ruwa kawai ta sa Lipton ta tsoma shi kawai yana ɗan turara kawai tana ganda ta ɗaga ai yayi, ta juye shi a flask shikenan.
Ya tafasa. Mm.
Ta je ta dire masa, ba kuma tarbiyya.
Mm.
Shi kuma daman can daman ba tarbiyya ya aura ba, kyan ya aura.
Mm.
Ta je ta dangware masa.
Mm.
Ya ce so ya waina kwai, ta je ta kaɗa kwai ba albasa ba spices ba attarugu ba tafannuwa idan yana so ba komai, kawai ta saka magi ta kaɗa kwai ta je ta maka shi a cikin yawwa.
An barshi ya ƙone.
Ta tafi tana ta chatting a waya, kwai ya ƙone, ta ce au na tuna, ta ɗauke ta bashi ta ɗaɗɗaye inda ya ƙone, ta je ta ajiye masa. In dankali ne ta soya masa shi cikinsa bai soyu ba.
Mm.
Idan da rana ne ya ce a yi min a dafa min shinkafa ko a yi min abinci mai daɗi, ba abin da ta iya daga shinkafa da miya sai shinkafa da wake. Ita ma shinkafa da waken in ta baki ba za ki iya ci ba, domin shinkafar za ta tsaya a tsatsaye, shi ma waken zai zama gazar gazar yadda yana ci ba za a yi minti 30 ba cikinsa zai buga.
Mm. Eh. Mm.
A'a, ya dare ya ce yau tuwo nake sha'awa.
Mm.
Kin iya tuwo? Na iya mana. Tana ma jin baƙin ciki saboda dan me ita ta saba hutu a gidansu, dan me yanzu za ta zo ta je.
Mm. Za a sata wannan, a sata wannan.
To tuwo idan ya ce da zai ce yau yi min tuwon masara, abun kunya abin takaici, ko tuwon shinkafa ko tuwon abin nan. Sai ta ɗauki gari tana ɗora ruwa ya fara ɗumi sai ta ruɗa gari ta ruɗa, yana ɗan fara saɓal saɓal sai ta ce ai yayi, sai ta tuƙa, yana yin ɗan turara ɗaya biyu sai ta kwashe ta saka, wanda kafin magariba tuwon idan da zaki sa masa hannu ya jiƙe ya lalace.
Mm. Ya lalace. Mm.
A tuwon shinkafa ya ce min tana tashi in ta wanke shinkafa ta ɗora, sai ta ɗora ma shinkafar da ruwan a kai, sai ta ce wai ai shinkafar sai ta jiƙu.
Mm. Mm.
To ta yaya tuwo zai kwana? Ta ya ce yi min miyar kuka, ta yi masa tafashi kaɗa, tana tafasa ta kaɗa ta ta ajiye, ba wani kayan ɗanɗano saboda kuka ce an raina mata hankali ba za a ƙawata ta ba, sai kawai ta ajiye ta bashi ya ci.
Mm. Mm. Mm.
To ta yaya ba za a samu matsala ba? Shi ga yadda ya tunani tunda fes take da zai aure ta, to kuma ga matsalar da ya fuskanta.
Mm. Mm.
Sai abu na gaba, babban matsala.
Musamman mazan yanzu masu son girki.
Yawwa, kwaɗayi, kwaɗayi, kowa yana so. Ai mu ma haka muke yanzu, kowa yana son ɗanɗano a bakinsa. Kowa yana son ɗanɗano a bakinsa. Ya kamata a ce iyaye kuna tsayawa ana ba wa 'ya'yaye horo na girki.
Mm.
Domin wallahi duk wani gayin mace, duk iya kula da mijinta, in dai bata iya girki ba, wallahi ta samu naƙasu babba.
Gaskiya.
Wannan shi yasa wasu iyayen suna burge ni. Za ki ga da an ce 'ya'yan auren su ya gabato, ko da ba su yi musu ba a gida, ko kuma sun musu, sai su duba ai akwai girkunan da ba su iya ba kuma na zamani ne, sai ki ga sun kai su gurin guiding and counseling.
Na zamani. Mm.
Kamar ni yanzu kin ga ina guiding and counseling na 'yan mata idan za a yi auren su tun daga wata 3.
Mm.
Haka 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 haka. To za ki ga yarinya idan ta samu wannan guiding and counseling, zai zama mijinta ba shi zai zo ya ce min yi min biski, ita kuma alhali bahaushiya ce.
Mm.
Wallahi sai ya sha mamaki yadda za ta yi masa biski ko a Maiduguri sai haka.
Yadda za ta yi, eh. Mm. Na'am.
Kin ga sai a zo a samu babban matsala yadda idan ta tashi da safe ta bar gadonta, sai wani daren ya zo sannan za ta zo ta ɗan ja ta kwanta.
Mm. Ba gyara.
Mijin yana zuwa yana kwanta ya ji ƙasa ƙasa. In yayi magana ya ce, dan me boy baki gyara gadon nan ba?
Mm.
Ni ya kake so na yi? Na yi wannan, na yi girki, na yi waye, na yi waye. Ta manta kuma iyayenmu yadda suka sha wahala a rayuwa.
Mm. Aikin gida duk ita kaɗai. Na'am.
Wanda mace ita za ta yi daka, ai ta yi surfe, ta yi daka, ta yi tuwo, ta yi miya duk a rana.
Mm.
Ta yi wa miji wanki, ta gyara gida, ta kula da yara duk ita kaɗai.
Mm.
To ke kuma yanzu wanki ma a injin wanki zaki.
Mm. Mm.
Wanke wanke ma kina da mai miki.
Mm.
Amma sharar da zaki ki mopping ba zaki iya ba, balle ki karkaɗe gado, balle idan yana da bedroom ki shiga ki gyara masa, bata iya ba.
Mm. Wata ma sai dai ta tura 'yan aiki.
Yawwa, wata sai dai ta tura, kuma in ya ga aiki ya ce ta iya gyara, ya ce yana son ta, hankalinta ya tashi, a zo ana fama za a kashe 'yan mutane. To kin ga ai akwai matsala babba. Wannan mu shine matsalar mu. Yadda ka ganta ashe rikesin ne, ka ganta fes fes dam dam, amma wallahi azim in ta je ɗauke tsintsiya, ta riƙe tsintsiya ta shara, bata iya ba.
Mm.
Da za ki je ki ga mopping a ɗakin ta, abin ƙarni za ki ji, saboda in ta tashi ita kawai abin da ta san mopping shine ta tsoma mofa a cikin ruwa, tana yarari, ta ya ta goge, ta goge, shikenan ta koma.
Ta goge. Ba sa omo ba wai.
To ba sa omo, balle air freshener na mopping da ake sassakawa yayin mopping.
Mm.
Ki mopping ki ga ɗaki yayi kar yana ƙamshi, bata iya ba. To mu wannan a neman auren mu wannan maza shi ya kamata su kula.
Mm. Mm.
Kar ka tsaya ka kula ƙyale-ƙyale, doguwa, siririya, Coca-Cola sharp, me kaza me kaza, kar ka tsaya ka kula wannan.
Mm.
Idan ma ka kula wannan, ka duba to qualities ɗinta na baya. Ta hanyar da zaka duba qualities ɗinta na baya shine dinga sa ta tana yi maka girkuna, ba kuma kawai ka naɗa hannu ka ce yau abu kaza nake sha'awa baka bata kuɗi ba, a'a.
Mm.
Ba ta hasafi yau kaza nake so ki min. To wallahi sabida ka ce ta yi maka, idan da haka take sangandale bata iya komai ba.
Mm. Mm.
Albarkacin wannan ka ce yau kin iya kwa kaza, to ko bata iya ba saboda tana son kaza ta ce na iya mana, zai ce to zai gashi ina so ki min gobe in zan zo ki dafa min abu kaza.
Mm. Mm.
To wallahi in bata iya ba a ranar za ta sa babarta a gaba ta tsaya kuma ta yi. Kin ga bata yi dan Allah ba sai dan shi.
Mm.
To idan da za a yi auren ya ce ƙara yi min abin da kika yi min, za ta yi wallahi.
Bata iya ba.
A'a, saboda uwar ta koya mata.
Okay, eh. Mm.
Amma kai sai dai kullum kana kallon ta, kana kallon jan bakinta da farinta da su eyeshadowta yana burge ka, amma kai baka san wai ya bayanin girki ko kuma tsafta yake ba.
Mm.
Wannan tsaftar maybe ita ɗabi'arta sai za ta fita za ta yi wanka.
Na'am.
Idan tana cikin gida, in ta tashi da kayan bacci, sleeping dress, tun safe mijin yana tashinta yana zan fita zan fita, tana ka da lafiya, a da lafiya, bacci nake yi. Wallahi wata sai shi zai haɗa breakfast ya tashi ya fita, tana kwance in ta gama baccinta ta janyo waya, tana cikin bargo ta gama chatting, sai yunwa ta tashe ta sannan za ta je ta haɗa abin da za ta ci, sannan ta ƙara zuwa ta naɗe akan kujera, kuma an gama da gado.
Mm. Mm.
Sai a dawo rayuwar falo. Ita ma falo abin da ta ci ta ajiye akan kujera, plate da komai da ta ci ta ajiye sa akan kujera, komai ya kace kace ya ɓaci. Yana shigowa, a madadin in ya shigo ya ji ƙamshi, ya ji a sanyi, ya ga fes fes, ya ganta ita ma tas.
Mm. Mm.
A'a, yana shigowa sai ya same ta ai sleeping dress ɗin da ya barta da shi shine a jikinta.
Shi ya dawo ya tarar da ita.
Ai falon ma da ya tafi ya bar shi lafiya kalau yake, yanzu ta ɓata shi tun safe da ta ɓata shi. Ga kofin shayi, ga plate ɗin dankali, ga kwanon in koko da ƙosai ne duk ga su nan a ciki ta saka. Idan yayi magana ta ce ni tun da ka fita bana jin daɗi.
Mm.
Idan da zai mata faɗa zai ce dan me, sai ta ce ai kuma bai isa ya mata faɗa ba, saboda tana ganin wai ai mijinta ne, bayan kuma miji a haƙƙu ne idan ya ɗauko ki daga gaban iyayenki ya ɗora tarbiyya akan inda iyayenki suka yi miki.
Mm. Mm.
Don haka kin ga ya kamata ashe idan an tashi auren, ita mace Ta tsaya ta duba tsakani da Allah.
Mm. Mm.
Idan ta san ita kamila ce, mai addini ce, mai tarbiyya ce, tana da sha'awar namiji nagari, nagartacce, to abin da za ta fara yi shine ta ɓoye halayyarta a gurin shi na son nagartaccen.
Mm. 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 Mm.
Ta ɓoye, ta ɓoye kawai, ta siffanti da nagartata ta, amma halayyarta kar ta dinga nuna masa ni ina son namiji mai kaza.
Mm.
Wallahi ko baya yi zai koya a ranar.
Eh, zai fara.
Zai fara a ranar, kuma in ya fara yana kuna aure zai nuna miki shi fa daman ba halinsa ba ne, ke kika koya masa, kuma ba zai abin da bai iya ba.
Mm. Mm.
Ke kuma mai son mai kyale-kyale, ki nuna ki kyale-kyalen ki, mace yar kyale-kyale ce dama haka ake so. Amma idan namiji ya zo ki dinga nuna masa ke kin fi son rayuwar gaskiya da gaskiya.
Mm.
A'a, duk ni yadda kake kawai ka nuna min, gwara in saba da ga yadda kake, saboda in mun yi aure a rayuwar mu ta ci gaba da tafiya a turba mai kyau.
Na'am.
Kin gane? Idan kuma ta fuskanci a'a, ya fuskanci kai kwaɗayayya ce, to ke in mayyar kuɗi ce sai ki ƙoƙari sai ki ɓoye son kuɗinki, sai ki koyi sana'a.
Mm. Na'am.
Sana'a ita ce the most important mace ta iya ta, ki iya yadda za ki tallafi rayuwarki. To in kina sana'a idonki zai rufe da kallon abin hannun saurayi ko kuma ya baki. In dai kina sana'a komai ƙanƙantar ta, burinki ki kasa ki siyar ki samu ribarki, ba ruwanki da abin da saurayi zai baki.
Na'am.
To shi ma idan ya fuskanci haka sai ya ce eh wannan in na bata fallahi alhamdu, in ban bata ma fallahi alhamdu, ba za ta zama mai damuwa ba.
Mm.
To ba zai zama mai in kin yi aure dan bai miki ba hankalinki zai yi tashi ko ki kuka ko ki gaya wa wani.
To masu kallon mu, duba da yanayi na lokaci a nan shirin zai zo ƙarshe, ba wai don mun gaji da bayanin da malama take faffaɗowa ba. In Allah ya kai mu sati mai zuwa za ku ji inda za mu ɗora akan hanyoyin da za a bi kuma a gyara rayuwar auren bayan an yi ta, tunda an gina ta akan ƙarya. Za ku ji hanyoyin da za a bi a magance waɗannan matsalolin duk su tafi insha Allahu in Allah ya kai mu sati mai zuwa. A madadin abokanan aikina, a madadin ni da na gabatar Amina Tahir Muhammad, tare da malamanmu Sadiya, Malama Sadiya Salisu Ummul Jan. Okay.
Assalamu alaikum jama'a.
Me kace?
Ke za ki ce za ta yi sallama da masu kallon mu.
Ok, bari in dawo daga farko daga. To duba da yanayi na lokaci a nan za mu kawo ƙarshen shirin na yau insha Allahu. Kada ku manta kuna kallon Sirrin Ma'aurata daga nan gidan TV na Mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sadarwa Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya da Instagram Mujallar Matashiya. Insha Allahu Allah ya kai mu sati mai zuwa za ku ji daga inda za mu ɗora yadda za a kawo hanyoyin da za a bi a magance matsalolin, tunda yanzu an faɗo mana hanyar da ake bi ake gina rayuwar auren har soyayya take tafiya. To nan gaba za mu kawo muku yadda za a bi a magance wannan matsalolin da aka fuskanta duk su tafi, tare da malamanmu wadda take ba da gudunmawa a cikin wannan shirin, Malama Ummul Lijan, dan za ta yi sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
A madadin ni da na gabatar da wannan shiri Amina Tahir Muhammad Ruskuwa, sai wanda ya sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim, nake cewa